Pi Network ya fashe a daren 28 ga watan Disamba. Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Nagabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community da take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo za mu yi wa 'yan uwa bayani ne akan yadda Pi Network ya fashe a daren 28 ga watan Disamba, wanda Pi Network sun fitar da bayanai na launching mainnet nasu da yadda za a gudanar da KYC a fara cinikayya da kuɗaɗen Pi Network. Wannan kuɗi na Pi, kamar yadda muka sani, Pi ana samun sa ne ta hanyar mining ba kuma ta hanyar siya ba, inda mutane da yawa suke jiran dakon watan Disamba wanda wannan kamfani na Pi Network suka yi alkawarin za su yi launching Pi Network kuma a fara amfani da shi, inda a daren 28 ga watan Disamba da misalin ƙarfe 10 da minti 15 na dare suka fitar da bayanai, wanda wannan bayanan ya ƙunshi launching na mainnet nasu, wato blockchain tasu wadda za a ke gudanar da hada-hada ta Pi Network a kansa. Kuma Pi Network sun fitar da bayanai masu ɗimbin yawa. Da zaran ka shiga cikin Pi naka, zaka ga wannan sanarwa, za kuma ka ga bayanai. Za ka iya zuwa wannan main dashboard na ita wannan mainnet din, za kuma ka je ka karanta, za ka iya zuwa ka karanta dukkanin information da bayanan da suka fitar. A yanzu za mu bibiyi waɗannan bayanai don 'yan uwa su san ta hanyoyin da za su fara iya cire Pi Network nasu su yi siyayya da shi ta motoci da manya-manyan abubuwa a duniya a manyan kamfaninnika su Amazon da sauransu. Kamar yadda muke gani, mainnet launch, Pi Network mainnet is now live, wato sun yi launching wannan mainnet nasu. Kuma a cikin bayanansu sun faɗi cewa za a yi KYC tsawon wata 6, wato mutane za su yi KYC daga nan har zuwa wata 6. Duk wanda ya yi KYC, Pi Network ɗin shi zai zama available a wannan mainnet wallet nashi, ta yanda zai iya gudanar da transaction. Wannan transaction ɗin zai iya kasancewa ta hanyar P2P ko kuma ya tura wani kamfani da yake karɓan Pi ya sayar masa da kaya. Idan muka duba, za mu ga Pi Network sun yi alkawarin cewa total supply na wannan Pi Network ɗin gaba ɗayan shi zai zama 100 billion ne, wato babu ƙari akan wannan 100 billion ɗin. Wannan 100 billion, in muka duba za mu ga cewa supply ne wanda ba shi da yawa irin yadda Pi Network yanzu ya karɓa a duniya. Kuma Pi Network sun yi alkawarin cewa kaso 80 cikin 100 na wannan Pi Network ɗin zai zama gaba ɗaya ma community ne, 20% ne kawai zai zama ma core team. Kuma a cikin wannan kaso 80 ɗin, kamar yadda muke gani, wannan shine tokenomy na Pi Network, Pi token distribution: 20% ne kawai na core team, 80% gaba ɗaya zai tafi zuwa ga community. Wato Pi Network gaskiya an yi shi ne saboda al'umma su amfana. Idan muka duba, za mu ga babu kyashi a cikin tsari na Pi Network. Su kansu ba su so kansu ba a cikin wannan token distribution ɗin da suka yi a cikin tokenomy. Kuma sannan a cikin wannan kaso 80, kaso 65 za a shine zai tafi ma dukkanin waɗanda suke yin mining na Pi Network, waɗanda suke pioneer na mining. Sannan 10% kuma zai zama reserve ne wanda za a yi supporting wannan community din da organizations. Sannan sai akwai 5% wanda wannan 5% din shine za a ajiye shi a reserve for liquidity. Pi Network sun yi alkawari na cewa ba za su gudanar da initial coin offering ba. Initial coin offering ita ce hanyar da kowanne coin suke bi wurin tara kuɗaɗe da za su sanya coin ɗinsu a kasuwa da sauran gudanar da abubuwa. Pi Network ya yi ƙarfin da baya da buƙatar sai ya yi ICO kafin wannan coin ɗin ya shiga kasuwa. Wannan ita ce hanyar da kawai manya-manyan masu kuɗi za su samu mallakar Pi Network, amma Pi Network bai ba su wannan damar ba. Saboda haka iya waɗanda suka yi mining Pi su kaɗai ne suke da access da samun wannan Pi, wannan kuɗi na Pi. A saboda haka ne yasa muke jan hankalin 'yan uwa da su yi ƙoƙari su riƙe Pi ɗinsu. Allah kaɗai ya san inda Pi zai kai. Kuma dukkanin wasu bayanai, don kada bidiyo ɗin ya yi tsayi, wannan dai albishir ne muka zo da 'yan uwa. Kuma dukkan wanda yake son ƙarin bayani, idan ya shiga zai karanta waɗannan bayanai da su Pi Network suka fitar. Kuma za mu zo ma da 'yan uwa bayanai akan yadda za su gudanar da shi wannan KYC nasu da yadda za su sanar da sauran 'yan uwansu su ma su je su yi wannan, waɗanda kenan suka yi inviting su ma su yi, don hakan zai ƙara musu yawan Pi Network ɗin da za su iya withdrawing zuwa Pi main wallet nasu. Idan muka duba, za mu ga a nan gurin your main balance preview, ta inda za ka ga preview na balance ɗinka wanda yake available. Akwai unverified balance. Wannan unverified balance ɗin gashi za ka gan shi a nan wurin. Sannan za ka ga transferable balance to mainnet, wanda za ka iya transfer, adadin wanda za ka iya transfer zuwa mainnet naka. Sannan da zaran ka yi KYC kenan, za ka iya zuwa ka ga wallet balance naka, wanda shine nan gaba insha Allah za ka iya tura shi da zaran ka yi KYC zuwa wannan mainnet naka. Duk za mu zo da mutane bayanai akan waɗannan abubuwa. Wannan da bidiyo ya kasance albishir ne ma 'yan uwa akan fashewar Pi Network a daren 28 ga watan Disamba.
Ga waɗanda ba su tara Pi Network da yawa ba, su sani cewa har yanzu still suna da dama na ci gaba da wannan mining na Pi Network. Wannan Pi Network suna buƙatar members mutum miliyan 100. Da zarar aka kai members mutum miliyan 100, mining na Pi Network ya riga da ya ƙare. Mu sani cewa har ya zuwa yanzu Pi Network suna da mutum miliyan 30 ne kawai da suke mining na Pi Network. Da zarar mutane suka kai mutum miliyan 100 da suke mining na Pi Network a duniya, to shikenan, wannan dama ta mining Pi ya riga da ya ƙare ma kowa da kowa. A saboda haka mutane za su iya kullum su zo su ci gaba da yin mining na Pi Network ɗinsu. Ga waɗanda ba su yi rijista na Pi Network ba, su fara mining ba kwata-kwata, za mu ajiye musu link a description na wannan bidiyo, sai su yi ƙoƙari su yi rijista da wannan Pi Network su fara mining nashi. Za mu yi wa 'yan uwa, akwai bidiyo da muka yi wa 'yan uwa akan yadda ake yin rijista na Pi Network. Za mu sanya wa mutane shi ma a description na wannan bidiyo na yadda za su yi wannan rijista da Pi Network insha Allah. Ga waɗanda suke sababbi ne a wannan channel namu, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.